Yake akwai wanda ba zan faɗi sunansa ba.
Na'am.
Ku da ku muka tafi.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Suna abubuwan suna gani na kowa haka aka ɓaɓɓoye.
Allah ƙara Na'am.
Sai na ƙyale su. Wani babba a unguwar malami ne.
Na'am.
Da igansu suna abun, ku ‘yan iskan yaran suka ce ka gaba ka bi.
Allah ƙara lafiya. Allah ya mai Madina.
Wallahi a gabansa suka rinka shaye-shayensa.
Na'am, shehu wallahi.
Suka nuna ma kawai su yin abin su za su.
Na'am.
Da za ka takura mana, kai ba ubanmu ba, ka zo ka dame mu, an sha ɗin.
To.
Kuma gashi babba. Kaga ya saki koyarwar manzan Allah. Da ya ɗauki wakin koyar, wannan abin zai faru?
Ina.
Ba zai faru ba. In mutum ko laifi ke yi ganka ya jefar, to kakka tona shi, ko babansa ne kai. Ɗan yi mashuru, ƙyale shi. Sai an ɗan jim kaɗan kai kiransa, ka daɗe mafaɗa, ka bayi nasiha. Haka addini yake so. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Dan annabi ya ce alghibatu ashaddu min zina. Haka ba annabi ya ce. Wallahi ka je da kale kai da mutum ƙwara wanne zina da kai. Kalli girman zina. Ice dan fa inna sahibul zani yuzni ya tuba wa yatuba Allahu alaihi. Me zina zai tuba ya ji tsoron Allah, ce Allah na yi da wancan, Allah na zo a yi mun afuwa, a gafarta, a yafe mun. Allah zai ce mala'iku ku duba so nawa ya zina, ce ai ya Ubangiji so 10 yi. Sai Allah ya ce to mun gafarta mu ma afuwa. Zunubin zinan ma mu maimar da shi lada.
La ilaha illallah.
Fa inna sahibul gifata la yaghfiru Allahu lahu hatta yaghfir lahu sahibahu.
Na'am.
Shi kuma yi da mutum Allah ba zai ga dan ka je ka ce Allah na yi da wani da wani, Allah kai mu afuwa, Allah zai ce ba zan ma afuwa ba. Sai dai ka je gun wannan kai da shi, in ya yafe ma haƙƙinsa ne kuma ka zo zan gafarta maka. Wani zunubi wanne ne fi girma ba wancan ya fi girma ba? Isa annabi ce to Allah bai turo ku kiyaye aikin bayansa ba, ku ƙyale shi da bayansa. Shi kenan ka huta. Allah ka sa mu dace.
Amin shehu.
Na'am. To shine Allah subhanahu wataala. Na'am. Haka ne ko? Na'am. Yawa. Allah ya ce su ma ba masu bin alƙiblar junansu ba ne, ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka bi alƙiblarsu bayan abin da izo maka na ilimi daga Allah, shine aka baka annabta, aka baka umarni da hannu, an ce taro suka yi, suka ce da manzo Allah abin da za mu yau a bauta Allahnka, gobe a bauta Allahnmu, kakka kyamaci Allahnmu. Sai ce to ai ku wanne ne Allah naku? Ku suna da yawa, ni na ɗaya ne, ɗaya ne tak, ku kuma suna da yawa allolin naku a cikinku. Sai Abaja da ce a to a tattara a ɗora Allahn ɗaya, ma'ana su Lata su Uzza mu tattare su a guɗe mu ce Lata ci. Kaji ba? Sai annabi ce to ai in haka ne sai dai mu je da ku wajensu mai magana da su, su amsa, su gaya muku amfanin da za su yi muku a nan da can. Shi ne cikakken Allah ai. Sai Abajar ce to aje mana, aje mana, ai mu ba gudu muke ba, dama ita in Hubal aljani ya shiga jikinta, Lata aljani ya shiga, Uzza aljani ya shiga. Dan da aka yi Fatahul Makata ai annabi ya ce Khalid bin Walid ya je da Umar bin Khattab su tsinke Uzza, su tsinke Lata. Umar da ije ya sa diga ya samu Sadini mai tsaron ta ce kai gabara nan, sai ce baka isa ka taɓa wannan bai ci haba annabin ya aiko ni, tsaya ka kallo. Ita ki kasan, ita ki saman, ruguza samanta. Ya dago manzali ya Rasulullah ai an gama da Lata. Sai ce me kaga ya fito? Ce ba kuma, ce Lata tana ciki. Wannan dan abun saman ka buge, je ka. Da ya ɗaga diga ya kalli ishara gun da hannunsa Umar, ya ga gun yana wani ɗan hayaki hayaki, ashe ta zo dab da saman. Umar yi kaɗa wannan diga ita ki tsakiyarta da ta put ta sama da hannun Umar, duk bushiyar tekun sai da ta ɓallata. In ta daki bishiya sai ta kareraya ta. Umar a haka hannunsa ya zo gun manzo Allah a haka, sai da annabi ya kama hannun ya juyar da shi ma addu'a, sannan sai koma inda yake. Ka gani fa? To aljanna suke shiga da sun je sun ce Lata kaza kaza, wannan aljanna sai ta buso iska, sai iska ta kumbura, sai ce kenan Lata ta karɓa, wai buƙatar ka ta biya. Wa za Allah da abin da ka dogara sai ya ƙyale ka da shi. Aka tashi da gun annabi aka tayi gun Lata, tana tsaye ƙiƙam, an mata ado, an mata komai.
Sai annabi ce da Abajal, to yi mata magana. Sai ce akai za ka yi ci in ne mata magana za ta amsa ni. Kai za ka yi, kai Abajal ba kai ce kace Allahnka ba ne, to kai za ka yi masa magana. Ni in ne mata magana sai Allah ya zantar da ita ta bani amsa. Kaji manzan Allah fa, gunki gunki, in annabi magana wallahi sai ya amsa masa. Sai Abajal ije ya kalle ta, ya in yi an abubuwansa, ka san haka suke a gani su dan taɓa nan su taɓa nan, izo ishafa fuskarta, ishafa bayanta, ki mana magana, shiru, yi magana man, shiru, ba za ki magana ba. Annabi ce Allah kake wa tsawa naka? Ka taɓa gani ana daka Allah tsawa? Shi tsawa yake daka mata ma te magana. Sai annabi ce har abada ba za ta yi magana ba, ba ta da hujja, ba ku da hujja akan riƙe ta. To kai mata magana. Sai annabi ce ni magana da zan mata wanda za ta yadda da Allah ne, gunkin nan in neman magana sai ya amsa. Sai ga Abu Sufyan, a'a kai yayi, kai yayi, kai yayi, jama'a ta tare, zai rikita mana, zai rikita mana ita, in ya tafi za a samu matsala, kawai ƙyale ta, ya haƙuri ƙyale ta. Annabi ce ba kwa so, suka ce ba ma so, kawai ƙyale mana abin mu haka, mu ƙyale mana Allah mu haka, ba ma buƙata. Da an ji abin da annabi zai tafi kuma a ji amsar da zai bai manzan Allah. Amma Abu Sufyan ne ce shi su ba sa so, zai rikita musu Allah haka kawai. To Allah kuma aka rikita shi, ai abu ya lalace. Allah ka samu gane. To kaga wannan duk rashin ganewa ce ta kafirci ya zama haka. An gane. To shine Allah subhanahu wataala a nan yake cewa, an gane ko? In ka je musu da duk wata aya da duk wata hujja, ba nan ba ne ko nan ne? Ba za su bi alƙiblarka ba, kai ma ba mai bin alƙiblarsu ba ne, shashinsu ma baya bin alƙiblar shashi. Idan kuma ka bi wa'ancan masu Lata da Uzza da Hubal da makamantansu, ya annabi Muhammadu, to wa'anda duk suke bayan ka za zama da zalunta kansu. Shi sa Allah ya turo aka gaya manzan Allah, ya gaya sahabbansa duk wanda i alaka da wa'ancan ya zalunci kansa da kansa. Ba sa son Allah, ba sa son Qur'ani, ba sa son annabi Muhammadu To kaji, to tun daga nan a gaya annabi wannan, ko ganin ka da kafiri sai ya kiran ka ya ce bari, Allah ya ce kakkai mu'amala da shi, kar ka sake san sa idarsa a ranka, baya son Allah, bai yarda da Allah ba, ina kai ina shi, yana kafiri kana mai imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji dalili. Shi sa kullun Qur'ani janka ike kai alaka da musulmi dan uwanka, kai alaka da dan uwanka musulmi. Ana zaune da Umar bin Khaddabi, sai aka shige da wani mutum, sai ce kai wannan mutumin ba shi da kirki, kun gan shi nan ba shi da kirki kwata-kwata. Sai annabi ce wajabar Umar. Umar ya shiru. Bayan awa 3 sai aka ɗauko wani, sai Umar ce kai wannan mutumin shi ne yarsu Allah sarki, Allah ka yafe masa, mutumin kirki. Annabi ce wajabar Umar. Sabai aka zo aka taru, Umar ce ya Rasulullahi, na ji ka ce wajabar so biyu. Ce eh, an shige da wata gawa kai mata yaban shari, sai na ga wuta ta wajaba akan wannan mamacin. Umar ne bai maganas. Ice aka shige da wani kai bai shi na alheri, sai na ga aljanna ta wajaba a kansa. Yin mutum ya mutu, Umar a rinka magana ta alheri a kansa ko a shiru. Kaji har yanzu haka ike hadisin manzan Allah. Duk barnan mutum, duk ta'adinsa a ungoku in ya mutu, kar ka je ka rinka cewa Allah ya tsine ma, in ka faɗa sai Allah ya amsa. Allah mala'iku ke ba za ce ku je ku jiyo min labarin bawa na agun bayina. Shi san kuna cewa bai da kirki, dan iska ne, tsinanne ne, sai Allah ya ce to mu bai tsine wannan, su suka ba da shaida a kansa. Shi sa ake so ka yi mar addu'a, ka yi mar addu'a. Sai manzo Allah ya wani hadisi ya ce duk bawan Allah da mutum 40 suka tsaya kan gawarsa suka da muce ta gun Allah, ba za a binne shi ba sai Allah ya gafarta masa. Shi sa ake so aka yi rasuwa kowa ya alwala, yaro da babba, a zo a shiga a kai mutum 40, alhamdulillah mutum 40 ga liman, ku nemi ceto a gun Allah ta wannan bawan Allah, wallahi ba za a kai shi makabarta ba in ji annabi, sai Allah ya gafarta masa. Shi sa ba so da an yi kai ka ce ba za ka wallahi kai sallah ba, zo ka yi. Ko sa kake Allahu ba a gafirhu warhamu wa afu anhu, iya nan ma ta yi, ka yi masa addu'a, Allah gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah yi masa afuwa, Allah yana jinka. Wancan ma ya faɗa, mutum 40 suna ta faɗa haka, Allah zai kalle su ice saboda ku to mun gafarta masa. Ai an dace ko ba a dace ba? To mu al'umma annabi yan gata ne. Allah ka samu dace. Masha Allah.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Alladhina atainahumul kitaba, Allah ya ce kaga ya Annabi Muhammadu, wayanna aka ba su littafi na Attaura da Injila, mun faɗe ka da siffarka da kamanninka da tsawonka da gaɓoɓinka da sunayenka da yananinka. Allah ce ya arafunahu, sun san Annabi Muhammadu kama ya arafuna abana'ahum, kamar inda suka san ɗan cikinsu. To a tun kan Annabi zo ga sha Attaura, Injila, Zabura, an siffata shi, an kuma siffata shi. Attaura sa ta ce in kaga idan Annabi, Allah ya ma ajiya guda 11 a ciki. Na farko za ka ji fari ne kalai tas, baƙin baƙi ne wulik, tsakiyar baƙi da baƙin farin sai Allah ya kawo ta ja azurfa ya sa a cikin wannan azurfa, sai Allah ya ɗisa wani koren abu a tsakiyar wannan jan. Nawa kenan? Sai Allah ya ce sai muka sanya masa ganin abin da ba idan da zai gani sai nasa. Annabi zai ga aljani, zai ga mala'iku a duk inda suke. In yi kalli ƙasa haka sai ƙasar ta tsage, sai ya rinka ganin abin da ke cikin ƙasa. In yi kalli sama haka sai sama ta tsaye ta tsage, ta biyu ta tsage, sai dai haka da idansa. Shi kaɗai aka sa wannan kyauta a cikin idansa, in bar da shi ba mai ido irin wannan. To kaji irin idan Annabi. Kuma duk abin da sannan Annabi daga nan sai hango ma Lagos, bishiyoyi da katangu ba sa hana idan manzan Allah kallo. In bar da irinsa, wa yake da irin wannan idan? Iya nan fa muke kallo, nan ɗin ma ko ƴan lokuna da ba mu hango su. To haka ne, to haka manzan Allah yake. To haka duk jikin Annabi Allah waje bayan waje ibi na faɗa gaba gaba ta Annabi. A cikin Injila ta Annabi Isa, Annabi Isa ya ce Allah da kansa ya jera gaɓoɓin jikin manzan Allah. Ba a taɓa samun wata gaba a duniya ta Annabi ko mursali ko wani abu wanda muke san ɓal ba gantsarwa ba karkace kamar gaba jikin Annabi Muhammadu ba. Ice da kun gan shi, shi ba a tambaya ai. Da an ce da kaje yana nan a cikin da ka zo ka ga can. Shi kaɗai ne ke da wannan sifas. To kaga mai wannan sifa algabar ta malam, ba fa a littafin ga Qur'ani ba, a littafin da irga Qur'ani zuwa ake sifata Annabi. Shi sai Allah ya ce Annabi sun san ka kamar inda suka san dan cikin su. To kaji, ka san ku a ce ka sani, Qur'ani ce ka san shi, kan ya zo ka san shi, ai mun gaya ma shi. Kamar ɗanka ka san zuwan Annabi. To kaji fa. Amma Allah ya ce wa inna fariqan minhum, wasu ɓangare daga cikin su ya katumuna alhaqa, sai suka ɓoye gaskiya suka ce ai wannan ai ba shi ba ne. Kaji ba, bayan Allah can ya ce sun san shi kamar ɗansu, kuma sun ce ai ba shi ba ne. Shi sun san da shi amma ba wannan ba ne. To kaga ai hasada ta kai hasada, ko ba haka ba ne? Yawwa, wa hum ya'lamuna, Allah ya ce sun san shi ne. To mu kuma Allah ya magana gaskiya ce, Qur'ani ne. Amma Allah ce sun sani, sun san gaskiyar shi ne dai. Na'am. To lokaci yayi? To sadaqallahu alazim, insha Allah. Sai addu'a ko? Na'am, akwai tambaya ko? To karanto.
Huɗu ne ko biyar.
Na'am.
Amma akwai wata wacce ta zo daga bayan nan. Za a sake ci gaba da karatu ne kamar
A sai ranar Alhamis ko? Za a rufe ko? Ko yau za a rufe? To ai shi da in yau za a rufe. A to a yau din ai. A yau din a tsaya.
Ana ta maganganu akan wannan. A tambayar da yake shine an ce haramun ne yin yabo da kiɗa.
Na'am.
Maganar da yake kenan, ko kuma ka ja aya ka fassara kamar inda mawaƙan suke yi.
Na'am.
Mawaƙi yana cikin waƙa za ka ji ya ja aya ma ya fassara ta ya wuce, ana buga masa mandiri ko piano haka.
Na'am. Haka ne.
Shine yake tambaya akan wannan, an ce haramun ne.
Na'am.
To waccan ta ƙarshen dama da nake cewa sai rana ce, ita ma akwai irin wannan ɗin.
Ita ma a ciki.
Eh, to amma ita za mu bata domin daki daki ne da ɗan
Na'am, gaskiya ne. To kun san akwai abubuwa da dama da suka faru.
Kuma kullum mu abin da muke ɗan dubawa, me ya faru a zamanin Annabi Muhammadu, sai kallaci wannan abin. Ina jin an yi bayani a babin hijiran manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi da ya tunkaro Madinawa da jama'arsa, ba wanda bai fito waje ba. Inda ma ka san ba su da aure haka garin ya zama. Mata aure tana yi, budurwa tana yi, bazawara tana yi, matasa suna yi, tsofaffi suna yi, na tsakiya suna yi, gaba ɗaya Madina ta rikide. Ana ta yaban manzan Allah. Wani lude da lude na duma yake kiɗawa, wani ganga ce, wani kalangu ne, wani irin ƙatuwar abin nan da 'yan tauri suke ajiye a rinka dam. Kun santa ko?
Ƙara lafiya. Na maimaita Madina.
Ita ake yi.
Allah ji kanya.
Matan katangun Bani Najjar gaba ɗaya suka fito.
Na'am.
Ana ta yaban manzan Allah, ana rawa, ana tsalle gabansa, ana tumami.
Na'am shehu.
Sahabbai wanda suka so da ɗan canji suna ɗan wawwatsa musu haka. Dakarun manyan Madina suka zo daidai ko Madina suka tsaya. Suna buga duffa suna ɗala albadar alaina min saniyatul wada'i. Ɗala albadar alaina. Kai ga wata nan ya hudo a gare mu min saniyatul wada'i, daga wannan ƙofa ta dutsen saniyatul wada'i. Wajaba shukuru alaina ma da alillahi da. Kai wallahi godiya ta wajaba a gare mu duk da mai kira ikira akan la ilaha illallah. Za mu bi shi. Ayi wal mab'usu fina, ya kai abun aikuwa gare mu, ji ita bi wallahi ka zo da abun da sai mun bi ka, ka zo mana da la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Madinawa ne suke wannan. To bare kai Kai baki.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai baki.
Allah ji kanya.
Can fa Laraba ne da suka san abin da suke yi. An gane. Ka ji fa abin da kuma suna buɗe murya ne. Ka ji abin da suke cewa. Suka yi baitoci guda takwas na yaban annabi, da wa'ancan baitocin da aka yi da yawa ga su nan. Har annabi saboda jin daɗi sai ya baiti guda biyu. Amma baitin da ya yi magana ya sai ta dace da kafiya.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Ka ji dalili. Yace ya ku mutanen Madina, wallahi Allah ina son ku, mala'iku suna son ku, annaba suna son ku, ni Annabi Muhammadu Wallahi ina son kuma ina ƙaunar ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na bar dangina, na bar gidana da komai nawa da muhajirina sun bar komai sun to wajen ku, kun karɓe mu, kun ba mu abinci, kun ba mu gidan zama. Kai hatta kai fa mutanen Madina da muhajirin suka shigo, kawai sai mutum zo ya ce da sabi zo, wallahi nan gidan ɗaki shida ne, zaɓi guda uku. Ka zaɓa, sai ya sa a raba gidan biyu, sai ya baka matansa uku, sai ya ce zaɓi biyu ko ka zaɓi ɗaya in sake ta ka aura. Wallahi ya kaskarin kai. Ka duba girman mace da miji fa. Ibakka da su ice zaɓin na shigo ka ce waccan ka zaɓa, ni kuma a nan zan sake ta ka aure ta saboda zuwan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji fa haka suka rinƙa Madinawa. Kai wallahi sai da ta kai sun ƙulla gado a tsakaninsu. Allah ne ce a'a. Ce kai in na mutu ka gade ni, in ka mutu zan gaje ka. Ya mai da kai uwa ɗaya uba ɗaya kai da shi. Haka suke yi. In mutum matansa huɗu ce zaɓi biyu, in ka ce ɗaya ce a'a ai ni na baka, ai zuwan mu wannan ya fi mana komai, duk fa ƴan wuta ne mu, duk ya mai da garin ƴan aljanna. In bar da annabuwa zai wannan. To wannan kenan. Akwai Hassan, mawaƙin annabi ne. Abajal ne zai samu ya ce kai Hassan kana da harshe, duk wanda ka goge shi a zambo ya gogu. Dan wajen Abdullahi za ka je ka yi masa zambo ka goge mana shi, mu rubuta waƙoƙin duk mu watsa a rinƙa yin da ba zai iya fitowa ba. Sai ce to ku mu je. Izo ya tadda annabi haka a zaune, ya kalli annabi, ya kuma kallonsa, ya ce to, ya ce ai kun gane ko zamansa fa ya yi kyau, wuyansa ya miƙe. Sai Abajar ce ba fa yabo muka ce kai ba, zambo za ka yi. Ya ce to ba zai zamba a haka ba, kalli zamansa fa a miƙe ke, wuyansa ya yi tar, kalli gashinsa na wani ƙyale, ce kai mana shiru mu. Shi Abajal to kai da kake so su kafa kake so ai ba zai so kuma yi ce sai dai ku bari dan canja. Da annabi ka shingida haka Sai iga to ai kashin gidan ma ta fi zaman kyau. Annabi miƙe tafiya, iga tafiyar annabi ba magana. Sai ce wallahi wannan mutum ba mai iya mazamba, in kai zamba ma za a ce ƙarya ne. Haka ya faɗa masa. Suka ce to yanzu dai ba za ka yi ba, ce ku samu wani. Ni kun ga dai duk garin nan ba mai zamba irina. To ban ga abin zambo a jikin wannan ba, sai dai abin yabo. To ka taɓa je kai da aka hayo ka, ka zo kai zamba ka ce sai dai yabo, haka ba aka yi. To shi daga baya sai musulunta ka. Sai zo masallacin Annabi ya kalla haka. Ice mai farin ido, mai baƙin ido, mai ja a ciki, mai gira gazar gazar, mai ido dara dara, mai hanci zarka ɗaiɗe bai karkace ba. Allah ya ɗora ma hanci kamar haka kake so a halicce ka, haka Allah ya ka. Ka ji ba? Irin ƙayabe annabi, annabi ya shiru ita sai ya ɗau mayafinsa sai je ya fa Hassan. Annabi da kansa ba. Wani sabi Ukasha da kuɗi a nan ɗinsa sai ya ɗauka ya lallaɓa ya je tura Hassan. Annabi yana kallonsa sai ce mun gode. Ya karɓa ko bai karɓa ba? Ya karɓa, tun da annabi ya godiya magana ba ta ƙare ba. To mutanen yanzu su ka gane wallahi ba su gama fahimtar annabi ba. Duk masu wancan zage-zagen suna ta surutai akan irin waɗannan mawaƙan, ai ba su fahimci komai ba. Kuma abun nan ba wai a ɓoye littattafai yake ba, ana gaya musu a littafi kaza da littafi kaza yake. In kun je kun duba babu sai ku ce ƙarya aka yi annabi. Wata rana Hassan sai ya shigo masallaci, ina annabi aka ce baya nan, sai kalli buzun annabi. Ice mai kyakkyawan buzu dogo, mai sanda wacce take murabba'a, wacce mai dafa ki sanda ya fi kowa a duniya, ba a taɓa samun annabin da ya dafa kika dace da shi kamar manzon Allah ba. Sai Umar ce iman haka daka mu harara. Sai ce Umar ya kake harara ta? Na yi yaban wanda ike nan ya fi ka, kuma ya ɗau mayafi ban ice gaskiya ni ma ga mayafi sai ya bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za to duk wayannan wanda suke wai sukan mawaƙa an yi kaza an yi kaza an yi kaza, ku rabu da su. A baya shekara 30 baya muna yara ƙanana, an gane ko? To ni yanzu ka ɗebe shekara 30 a shekaruna, to shekaruna 40 da wani abu, ka ɗebe 30, ai muna yara, ko ba haka ba? Ka gani ai shekarun kaɗan ne. Za ka ga duk unguwanni in ana angwanci na sha faɗa, dirka ake kafawa, a kawo garmaho a sa, haka ake ko ba haka ake ba? A sa kiɗa ana yi ana rawa ana karta, baka taɓa jin wani ya fito ya ce ku tashi ba kyau ba. A zo ai kaɗe-kaɗe, dama masu kalangu shine kalangu za a ɗauko matan aure a daki kiɗa ta yi rawa ta yi rawa a yi mata liƙi, mai kalangun yana ɗiba. Matasa in dare sai a kawo bomali sai a sa, shi ne rasta, a sa su TV Honda, a sa Michael Jensi. Ba haka ake yi ba? Haka ake yi ba. A yi rawa har rawan nan ta bugalu ake, ai duk kun santa ku. Kaga matasa ana ta yi, ana ta shauƙi, ana jin daɗi, ba haka ake yi ba? Baka taɓa joni ya soki wannan ba kuma wani ake yaba. Sai an zo kan yaban Annabi Muhammadu. Wannan duk mawaƙi burinsa ya gaya annabi gwalagwalan wasu maganganu da zai faranta masa ya daɗi. To su kuma dama ita ce ba sa so, to kuma jaffal kalam. A abu ya ƙare ai. Ai mawaƙa sun riga sun ci gaba. Sun ci gaba ko ina yaban manzon Allah ake. Shi sa duk wannan masu kan ƙarya suke yi. Yanzu ai ga 'yan siyasa nan waye ba a waƙewa? Ko babu? Manyan masu kuɗin nan a da, manyan mawaƙan can ba sa waƙe su. Kalli kuɗin da ake ba su, in ka waƙe mutum sai a ce na biya mamaka. Ka waƙe shi a ce na baka mota. Ka waƙe ce gidan can aje a buɗe na bashi. Shi fa ka waƙa. In an ce mai kaiwa addini babu. To yaya Annabi Muhammadu? Dan ka yabe shi ne ma kyauta. Me abin illa a jiki? Wancan fa wani can aka yaba ka ba da wannan kyautas. Saboda Allah. Mutum ya faɗi manzan Allah, ya faɗi darajojinsa, ya faɗi wasu abubuwa gwalagwalai nasa, wanda ya isar da saƙo. Duk waɗannan matasan da kake gani in ka duba wayarsu, ba za ka je ka tadda waƙoƙi ci barkatai, duk na annabi za ka ji. Ba a samu ci gaba ba? To wannan abun shi ake so a disashe ko ba zai disa su ba? Saboda haka mawaƙa ku ci gaba Ku yabi annabi, ku yi shauƙi, ku sa duk abin da za ku sa ne ban annabi ku sa shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ba a so, to haka ne ai. Abin da ba a so ɗaya ne, ka yabi annabi da shaƙiyanci.
Gaskiya ne.
Ba a yi wa annabi wasa.
Sallallahu alaihi.
Amma dan kai shauƙi, kuma Allah ina kallon zuciyarka da irin shauƙin da kake yi. Allah ina son wannan, kuma dama ko a menene ma.
Na'am.
Kaga ai wannan ba shi da matsala. Duk wannan kuma ce ba haka ba ne ce, to kai ba ni hujja, ni ina da hujja an yaba annabi a gabansa ya ba da wani abu. Kai ba ni hujja, kai kuma na kin wannan abun, ko ka ce abun ba haka ba ne. Ka kawo hujja, ni kuma in ɗauko ma littafin in buɗa ma in ce gashi, in ma ba gani ba zo ka karanta. Ko ka ɗauka ka tafi in gaya ma littafin, ka je gun malamin ka ya buɗa ya karanta, in ba haka ba ne ba na amsa. Kuma Allah da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin Ya annabi Muhammad, kana kan halaye kyawawa wanda di Allah nake son halayenka.
Azim.
To duk me yabo ba ɗora zai ba?
Sai dai dora.
Me kuma za ka gaya annabi? Sai dai ka faɗa dan ai shauƙi a ji daɗi, amma Allah ya riga ya gama. To kun ji dalili. Saboda haka duk wanda zai soki mawaƙi ba yana sukan mawaƙin ba ne, annabi ke suka.
Na'am.
Kawai shikenan, Allah ya samu dace.
Amin.
Amin.
To, mai wannan tambaya da aka ce za a ɗaga tambayar ka sai ranar Alhamis, ka ji tambayar ka ta ƙarshe. Wannan bayanin da shi yi shine tambayar wannan takardar da za a ɗaga sai ranar Alhamis.
Na'am.
Tambaya ta ƙarshe dama yana cewa abin da yake faɗi a ciki ba a yi wa annabi waƙa ba lokacin da zai koma Madina, ba littafi. To kuma gashi yanzu dai kunnen kowa ya ji.
To ba an gaya ma littafi guda uku. To haka ne ko? Inda ya ce a tsaya ku ji, in mutum ya ce ba littafi, in mutum ya ce ba littafi sai a gaya masa. Da farko ka ɗauko Mawahibul Ladunniya, juz'i 40 ce, ɗauko juz'i na 3. Ce ne ɗaya. Ɗauko mun Nurul Absar fi Manaqibul Ahli Baitul Mukhtar, ce ne biyu. Ɗauko Anwarul Muhammadiyya. Ka zo mun da sunan ran da zan da nan. In ba gani ba sai in ce karanta mu jiya akai. Sai a karanto sai ka ji. In kuma ka je can ka duba ka gani, to kaga shikenan ka bai kanka amsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Shikenan. Mu gani muka yi, mu ma ba mu muka faɗa ba. A rubuce muka gani ko muke faɗa. Ai an gane? To ka je ka dubo wannan littafan da na baka. In waccan za ta yi ma wuya, ga Anwarul Muhammadiyya 01 ne, 2000 ne. Nurul Absar 2000 ne. Ka gama akwai abun ma da ban gaya ma ba ka gan shi a jiki, to ai zai gani. Da an zo ai za a ɗauko a ce, sai a ɗan ce to ɗan saro nan ma ka ga yadda tafiyar take. Eh, ka ji yadda abin yake, wannan ne taƙaice ba ne, ga wannan ɗauko ka ji. Kuma za ga duk yawanci mawaƙan nan masu talifin littafin nan in suka yi ba sa barin sai sun yi waƙa, sai sun zuba ba waƙa. Hatta a Buhari akwai waƙa. Wannan waƙar da ka je ƙafiyoyin sai sun sa su. To haka ƙa'ida take. Allah ya samu dace.
Amin shehu.
Na'am.
To mai tambaya ta biyu abin da yake shi yana neman sani ne akan mutumin da yake yin shi'a zai iya yin ƙadiriya, zai iya yin tijjaniya ba tare da ya bar shi'a ba? Allah ya ƙara lafiya.
To shi mutumin da yake shi'a, an gane ko? Ita shi'a an sutu. Ita shi'a aba ce kala uku. Shi'a ba kala ɗaya ba ce, kala uku ce. Akwai ta farko, ita ce wacce kowa zai iya shigarta. An gane? Ita ce masoyiyar 'yan shi'a wanda suke son Allah, suke son Annabi Muhammadu, suke son ahal baitun annabi, suke son Hassan, Hussein da duk dangin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku ce ɗaya. Suke son Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu, Mu'awiya, Banu Umayya. Ba su ratsewa hanya ba. Wannan ita ce ta farko ta gaskiya, wacce duk ta saba wannan, to a nan matsalar take. An gane ai. Ta biyu ita ce wacce aka samu ƙalubale a kanta tun akan Aliyu da Mu'awiya. Ba na so in bayanin gon. Suna tsinewa Abubakar Siddiqu. Abubakar ɗin nan ya karɓi aljannarsa a bakin annabi shi da shi.
Ya ɗau dukiyarsa yi wa addinin la ilaha illallahu aiki. Kuma na faɗa a babin hijira, gidan Allah na Madina wannan shine na biyu a duniya, wannan isa filin aka gina Abubakar Siddiqu ne. Gidan Annabi Muhammadu na yanzu, rauda da ake faɗa, wanne sai shi Abubakar Siddiqu ne. Yassa tana ɗakin Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah mai wannan za ka taɓa shi Allah ya ƙyale ka? To ya za ka zagi Abubakar addini tafi da kai? Kuma ba ma ka ji a wancan littafin da na gaya ma, wallahi idan ka zagi Abubakar ko ka zagi Umar ko ka zagi Usman ko ka zagi Ali, ba ma zagi baki, in ka ƙi su wallahi in kai sallah Allah ba zai karɓe ta ba, Allah ba zai karɓi azumin ka ba, ba zai karɓi zakkarka ba, ba zai karɓi hajin. Kana tashi na alƙiyama kai dan wuta ne. Ka zo mun da littafin Nurul Absar gobe, ai ran da nan da nan ran Alhamis, in karanto magun ka ji Allah baya karɓa wanne kushe wa'yancan sabon sallaka ma kai Allah ce bana buƙata. Wayancan sabon tun ba duniya Allah ya kirkiri su tare da manzon Allah. In ka koma tarihi ma asali, to ka zo ka zage su, a'a ka zagi Abubakar, ka zagi Umar, ka zagi Usman, ai ka ruguza addini in baka sani ba. To don me za a bi ka a wannan aqidas? To kaga yanzu mai wannan ya haɗa kansa da Shehu Tijjani.
Ina.
Kaga ba zai yi ba ai.
Ina.
Kaga ba zai yi ba. Shi yasa kullum ake so ka auna matafiyar. Zai haɗa kansa da Sidi Abdulkadiri radiyallahu anhu ma wa'annan, ai ba zai yi ba. Tunda Sayyidina Ahmad Tijjani Abul Abbas Khatamul Maktum, wani almajirin sai ya ce, shehi, wai da kai da sa Abubakar waye fi wani? Shayi ɗauko zai sha, Ahmad Tijjani haka. Da aka yi mata tambaya sai ya tsaya, shi bai sha shayin ba, shi bai aje ba, har ya huce a hannunsa. Can sai ya ce, ina mai tambaya na? Ya ce gani. Har ma abokan zama suna kai, me yasa kai mai wannan tambayar? Wannan ai ba tsari ba ne. Sai ga kamar hawaye na fitowa nan ɗin Shehu Tijjani. Sai ya ce, to kuna ji? Suka ce, ya ce da Ƙur'ani ya ce wala adiyati dabahan, na rantse da dawakai masu gudu suna haki, falmuriyati qadahan, masu ƙyatta wuta da kofatan su haka dawakan. Ice to wannan ƙasar da suke haka ƙurar ta fi Shehu Tijjani ai. Ba ma dokin ba, ba sabon da yake kai ba. Ya ba su amsa ko ba su ba? Za a zo a ce Shehu Tijjani ya ce ya fi sabbai? To kaga kenan in ka ce za ka haɗa kai da wa'yancan, shi ga abin da shehun su faɗa, in sun bi ka to dama ba shehun suke bi ba. Komai fa da tsarinsa, saboda Allah kakka cakuɗa abu. To shi ya yanzu dan ka ce ina shi'a na bi Sidi Abdulkadir, na bi Shehu Tijjani, to su fa sun yi nan a matafiyar, kai kuma ka yi nan, kaga mun ba zai yi ba. Kuma wa'yancan mutane kullum Ƙur'ani ya cewa aikin su fa na gare su ya shige, naku na gare ku. Ku kula da kanku, ba ruwanku da aikin da suka yi. In ma na wuta suka yi suna can, in na aljanna ne suna can, ina ruwanka da su? Shine ka'idan magana. To wannan shine a taƙaice. Ai an fahimta? Yawwa.
Sai mai tambaya ta uku ke cewa, menene hukuncin cika ciki a musulunci?
Na'am. A ci a ƙoshi a ji daɗi. To ba shi ne cika ciki ba? A shi ne cika ciki ko ba haka ba? A wani wata ne ake cika ciki ne? Wannan watan ne ko? A ba wannan watan ba. Al-Muharram ne. Eh. Sai aka tambayi Maliku wannan mai amfani, zai ce to amfaninsa dai wannan bai da shi, mai shi idan ya yi ya taimaka a ranar iciyar da kowa. Allah ina son bawansa wanda in ka ci ka ƙoshi ka ci da wancan ma, ka bai wancan ma ya ci, ko da bai ƙoshi ba dai ka ba shi, ka bai yanda Allah yake so. An gane ai. To sai mata na zamanin sai suke cewa ai wannan daren ana cin abinci a ƙoshi, ba a yin wa kowane gida, saboda wannan maganar da ya faɗa, maƙoci baya ƙyale maƙoci, maƙoci baya ƙyale maƙoci, duk unguwar sai ta mu kowa ya bai kowa an ci an ƙoshi. Kaga magana ta ƙare. To ka ji dalili. Yawwa, Allah samu dace. Yawwa, ko in ka yi shi kenan, in ba ka yi ba ba a ce sai ka yi ba. Yawwa, na to.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa, menene hukuncin bin sallah daga nesa idan mutum yana takama da sifika tana kai masa sauti?
Na'am.
To gaskiya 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 wannan ba nasi ma a kansa. Ba nasi. Hayya alal sala, ku togun sallah, hayya alal fala. Duk abin da ta yi ka tafi. Shine ka'ida. Ba a son ka bi masallaci daga nesa, kai ba ma daga nesa ba. A ce nan masallaci ne ana sallah, sai ka je bakin can sai kai sallah ka, a ka'ida sallah ka ma ba te ba. Yanda yake a rubuce, ka san wanzu abin da yake a rubuce daban, abin da muke aikata daban. To sau sunna ne ko farilla? Farilla ne. Ka raba shi yaya? Ka datse farilla. In annabi zo masallaci sai an yi sau fa, sau kowanne ya cika sai zo ya haka. Idan ya ga nan ɗinka ya ɗan fito sai zo ya tura ma zanan, ya ce ya ɗan gota kaɗan, ba fa jikinka ba, zanan jikinka, mayafinka, sai an seta shi da sau. Sannan idan wannan ya yi sai annabi kama kafaɗa ɗaya ija ija, in yi gana can ƙarshen ya motsa to kun manne, haka Allah yake son sau. Yanzu ko ba za ka zo kana sallah ka matsa mutum ya matsa, ka matsa ya matsa, irin ka janye kafarsa kamar wata cuta ce a jikinka. To ka ji ba haka ake buƙata. Sau da haka batun ka mutum sallah a nesa, masallaci ko sallah jama'a bai taso ba a ka'ida. An gane ai. Shi sa abin da ake so a haɗa a masallaci a sallah, ko ku haɗa a ƙofar gidanku ku tada sallah ku yi sallah jama'ati, ita masallaci. An gane, in ba za ka fito ba, mata 'ya'ya haɗa su ku zo mai sallah, ka ɗan koya musu ma tsare-tsaren da ake dan su yawan iyata. Kaga shikenan ka huta. Amma batun ka bi sallah daga nesa, ga da yanda annabi ke tsari. Ko ma'aiki sa ya ce idan aka tsaye da liman sau ya kai sau, Allah abin da yake fara kallo zuciyar liman. In tana da tsarki, duk ma mu zuciyarmu ba tsarki, sai Allah ya kalli liman ya karɓi zuciyar liman, sai ya karɓi sallarsa. Darajar tasa sai Allah ya ce kuma mun karɓi taku saboda ta liman. Idan ya kalli zuciyar liman ba tsarki, sai Allah ya kalli mamun. In guda ɗaya tak aka same ki a zuciya, sai Allah ya ce kai mun karɓi taka darajar ka, mun karɓi ta liman, darajar ka mun karɓi ta sauran. Sai Allah ya kalli zuciyar liman ba tsarki, mu ma mun ba tsarki, sai Allah ya ce ba mu ga sawun ku, zan karɓi sallar ku dan sau ba dan halayen ku ba. Allah ya kalli sawun ku yanda yake so haka, sai ya ce Allah ya ce mala'iku ku rubuta ba su da tsarkin zuciya kuma su ne mun laifuka da yawa, kuma ga sun zo gabana za su sallah. To amma sawun da nake so yanda nake so haka suka yi shi. Mu karɓi sallar dan sawun ba dan aikinsu ba, ko mu gafarta musu. To da Allah zuciya ba daɗi. To sau bai ba, ka ware can kana bin sallah, kuma an ce kai mai hujja kana bi daga nesa, ya zaka ci? Ba ka da hujjar da zaka faɗa. Hujja kawai ka ce eh kawai na yi ne. To ka yi ya ne ka yi? To ai hujja kawai a ga abin da Allah yake so nan kai kayi. An gama ko ba a gama ba? To abin da ake so kenan. Saboda haka ƴan uwa, shi Qur'ani kullun nasiha yake bayarwa. Manzo Allah kullun nasiha yake bai ƴan uwa. Saboda haka wannan ya ji nasiha a riƙewa yake. Yawa. A masallacin annabin ana zaune ba a magana, shiru ake yi. An gaji kai magana kabbara kata ake karatu ake jinka. In ma annabi na nan, karatun ma da za ka yi ba za ka so shi ya ji ba, ƙasa ƙasa ake yi a kusa da annabi. To ai ga karatu kai ka zo kai karatu aji karatun naka buru-buru. To ka saboda haka sai ka ɗau wayar, sai ka fita can, sai ka ɗaga, in ka gama sai ka dawo. Wani sahabi an yi kiransa, maimakon ya amsa da kyau sai ce da ya fita ya dawo sai aka ce kai annabin yana nan, kai gyaran murya, ka tashi man, ba sai kai gyaran murya ba, gyaran murya kawai aka hana shi. To nan mu ba wani wannan wai dan yana nan za ka yi wannan, amma tun da girma ne na masallaci sai ka fito waje, in ka ɗaga ka gama duk maganar da za ka yi sai ka kashe, sai ka da ka zauna. Waya ka kuma ka tashi sai ka sa ta a silent. In ango kana kallo, in wanda za ka ɗaga ne ka je ka ɗaga, in ba wanda za ka sai ka gama, in ka fita can ka ɗaga, kaga shi kenan ka gama. Allah ya sa mu dace. Yau. Na'am. Na'am. Ma?
Game da wannan kafirai ko ce
Na'am.
Rubutun sha sha ba.
Na'am.
Shine wani yake cewa, yake gama, yake cewa ana iya wai za a iya rubuta musu sunayen kafiran nan.
Suna yi.
Za a iya rubuta musu sunayen kafirai.
Na'am.
Kamar tunda bai cancanta a rubuta musu Alƙur'ani su sha ba, tunda su najasa ne.
Na'am.
Za a iya rubuta musu Fir'auna, Hamana, Lamarudu, wannan. To shi da ce eh, ita ce tambayar.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh.
Kamar Kirista ba musulmi ba.
Na'am.
Idan ya zo gurin malamin musulunci neman fatawa ko kuma neman wani taimako, za a iya masa rubutu na aya Alƙur'ani isha, sai kuma wasu ke ce a sai dai a rubuta musu sunan manyan kafirai a ba su yadda musulmi ba.
Na'am. Eh. To gaskiya ba haka ba ne. Idan mutum ya zo gunka Kirista, ai yana hararo cewar Allahnka zai iya biya ma buƙata. Kai ka san shi bawan Allah ne, amma bai gano haka ba. Kai amma ka gano abin da malaman baya suka ce ka rubuta masa sunan Allah. Ka gane? In ka rubuta masa sunan Allah sai ka ce isha a nan kai ya tafi da shi. Don kai ije izubar da shi a kwata ko izuba shi a wani gun. Amma in a nan zai sha, rubuta mace ne ce ne bismillahi, in ya faɗa ce ne sha. Allah gashi nan bawanka ne biya ma buƙata, Allah zai biya masa. Ai ka fahimci wannan ai. Shine ka'ida. Amma ka rubuta ma Fir'auna, Allah gafarta malam. Ka rubuta ma sai Hamana. To kai in an tambaye ka me hujjar da ka rubuta ma kafiran, me zaka ce? Kaga babu. Shi Allah ya hanga masa cewar kai musulmi ne, ta ɗauro Allahnka zai biya ma buƙata, sai izo gunka don neman biyan buƙata. Kai kuma ka san shi ɗin bawan Allah ne, fahimta ne bai ba kawai. Sai kai masa kuma ka roƙi Allah ya biya ma buƙata, watakila ma kan wannan a me yasa aka ce a ba su zakka? Babun zakka ce ka ɗauka ka bai kafiri, dan a kwaɗaitar da shi ko ya to musuluncin. Wancan mushriki ne kuma aka ce in ya gayyace ka kaje. Sallar su in ta zo sai gayyace ka je ka. Annabi na gayyace su zo, su gayyaci sabbai su je. Abin da ba a yi kawai in sun yanka dabba sun ba ka ci, amma suka kama lemo, ayaba, abarba, tufa, dabino, irin kayan kwalba, in bar da giya. To na ce kayan kwalba ai ko ka kwaran cire ta ai, amma irin su lemo da sauran su ruwa sai ka suka aje ka ɗauka ka sha ka taya su tani'a. Ma'adalla, na gode, na gode, ku yi zumunci da su. Ana yi ai. Ai annabi ya mu'amala da Yahudawa ba bai ba. Sun zo gunsa ya zo kai har cinikayya sun yi da Yahudawa. Ka gani? Saboda haka mu musulmi mu kuma ai koyi zami da abin da annabi ya yi. To haka ake so ai. Allah ya sa a dace. Masha Allah, sai me? To sai ai addu'a ko? To. Na. Eh to kamata ya dai rago ne, rago ne. Eh, ai rago ne ko ba haka ba? Eh, in ba rago ba, waye ai lokacin da ya isa, lokacin da ake suhur, lokacin fa mala'iku Allah yake ballo su daga sama. Su je duk inda ko ba ka sahur ɗau ruwa ka sha. Mala'iku suna halarta ka kai da kake rena kanka. Daga sama Allah yake cewa ku je gumbawa na gashi nan zai sahur, ku ɗauko min adadin abin da ya sahur da shi. Sannan idan ya sahur kuma ku ga me zai yi. In kai sahur ka ɗan yi addu'a ko ta minti 5 ce. Sannan ɗau buta tafi. Ka je kai alwala, yan nafulfulin nan, ɗan wurdin nan ka yi da an yi sallar ka, kana yin sallah. Bacci za koma a'a, yi haƙuri. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam idan aka yi sallah asuba sai ya haka ya kalli alƙibla kawai, ya zauna yi ta yin abubuwa tsakaninsa da Allah, sai rana ta fito ta fashe kamar ƙarfe 9, sannan ya ce alhamdulillah, ya ta shiga gida. Bacci zai yi a'a, Aisha ba ni buta. A yi alwala sai shiga ɗakinsa da yake sallar duha kuma a yi duha. Sai ya ce ya Rasulullah baƙi sun zo wanda za su karɓi addini. To in yi zo ya zauna kuma shi da barin gun sai 12 dare. To kai tunda ba za ka iya wannan ba, kai rago ne kai. Sai ka bari da kai asubar sai ka je kwanta. Annabi ya ce da asuba ake rabon arziki, kakka koma kwanta. Rabon arziki ake ba, haka manzo Allah ce da an yi asuba ake fara raba arzikin mutane. To kai kawai sai ka je kwanta kai bacci a raba ba kai.
Ko kasuwa ce annabi sai ya ce ku nemi arziki da asuba, ku fita da asuba. Ba ka yi wannan ba, haka ake so. Allah ya samu dace.
Masu tambaya da Allah a rinka rubutowa. Sakamakon yanzu kun ga lokacin sallah ya yi.
Gaskiya ne.
Za a yi sai a je a yi sallah saboda uzurruka kuma.
Gaskiya ne. Yawwa. Ya addu'a ta so ta.